Assalamu alaikum masu kallo da saurare, za ku ji ma'anar war daga bakin Ado Gwanja. To amma dai da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku taya ni saurare.
Wai shin me ma'anan war? Abu kai waƙar ka kai.
Nishaɗi muke son mu ba mutane. San kalaman da suke cikinta nishaɗi ne. Shi kuma war da kalmar Fulatanci Zo ne.
zo.
A da war ɗin ma mun sa ne irin WAR, sai muka ga ta ba da war.
War, yaƙi.
Sai muka ƙara R. To dalili mu kuma a can abin da muke mata haka suna amfani da kalmar kawai su suka ƙirƙiri kayansu.
Mata.
Eh, idan kaya abu ko ya burge su sai su ce war. In kai musu magana suka ji ba su yadda da magana ba ta musu ƙarya ƙarya sai su ce war. Idan wani abu haka za su yi ko abun ya ƙi yiwuwa, sai kuma abin daga baya irin ya zo ya yiwu kuma ya burge su kawai sai su ce war. To sai abin yake min daɗi saboda na saba da ji a bakin sai na kawai da na yi waƙa ta, waƙar ma na yi ta na gama ta, ba ma sunan da zan sa mata. Kawai sai na ji wannan war ɗin zai shiga, kawai sai na saka. Na sakawa kawai sai na ji kuma ya kamata ma in sassaka shi a guri guri a cikin waƙar. Kawai da na sa shi kuma na jana yana zuwa ya je ce ai wannan waƙar sunanta ma war kawai.
Shikenan da aka samu aka ɗora wannan waƙar suna War.
Shikenan. War.
Allah ya kai mu ga dai zuwan Ghana, zuwan ka na farko kenan ko ka taɓa zuwa Ghana?
Wannan shine zuwa na na farko, don mun ma samu matsala kafin mu taho lokacin da za mu taso mu fito har mun yi magana ni da manaja na ce to yanzu yadda za a yi ka fito mana da wuri. Na ce to da na tashi sai na tafi na yi bacci. Na yi bacci sai na tafi, sai na taso kuma lokacin da lallai kafin na zo gida in ɗauke shi mu tafi mun samu missing flight. Muka zo kuma again a hakan dai muka yi missing flight din. To sai aka nemi jirgi a ranar, aka ce babu jirgin da zai je Ghana a wunin sai iya wannan ɗayan ne kawai. Mun je Lagos ma dai mun yi missing ɗinsa. Sai muka ce to a duba goban da ticket, to in babu kuma dai a san yadda za a yi. Dan ni dai tun da ban taɓa zuwa ba kuma na samu kira ko a mota ne sai na je. Har sarki ya ce ai da ka taho a mota gwara ma baka zo ba kam, dan ba zai yiwu mu gayyace ka ka sha wahala ba. Ce to ni dai kam duk yadda za a yi ko iya ticket din Lagos ne zan siya zo Lagos, daga Lagos zan sa abokaina a mota su ɗauke ni su kai ni har Ghana su aje. So sai manaja dai shi dai gaban sa ya faɗi haka ma gashi ne yanzu ba shi da lafiya.
Iko Allah.
Ina kuma ga mun yi tafiya kafa. To haka dai saboda in zo dai in ga garin, ga yanayin yadda yake, na je garuruwa, na je.
A wannan wani taro ne da suka yi a ƙasar Ghana na Hausa Day, wato ranar Hausawa ta ƙasar Ghana kenan, saboda mutanen hanmu Hausawa da suke a ƙasar Ghana shine aka gayyace shi ya je taron, kuma ya haɗu da 'yan jaridu da dama suke masa tambayoyi akan hakan. Don haka ku
Yanayin yadda yake, na je garuruwa, na je ƙasashe da dama, but nan ne dai ban taɓa zuwa ɗin ba a Afirka sai wannan lokacin Allah ya yi.
Na'am, to jiya dai ka shigo, ka ɗan zaga jiya kuma ka ɗan zo gun bikin Hausa da aka yi a duniya. Zan yanzu ka samu kira daga Najeriya aka ce ya kaga gane me abin da aka gaya wa da ka?
Daga Najeriya ce a ce min ya na ga Ghana? To ai wanda muka sauka ma ina cewa kai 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 kai, yana ce min Abuja ne fa, na ce Abuja kamar ya, yana ce min Abuja muka komo. Na ce ƙarya kake, wallahi ba Abuja ba ne wannan, a airport din Abuja ba nan gurin. Ya ce a to wallahi tallahi mun zo Ghana ne. Sai kai Ghana ta yi kyau sosai. Na zama kamar mahaukaci, duk inda na tafi ina yawo da kamera ina bidiyo.
Iko Allah, iko Allah, mun gode da wannan. To Ado, bara mu dan taba fim. Yana fina-finai ka fito wani sa'ilin da ce a to nan da ke yawan fitowa a matsayin dan daudu ma a san dole na ambaci wannan. To wannan kuma ina wannan, domin kusan duk wanda ya kalli fim ɗinka da ka fito a wannan siga na daudu, gaskiya ya ce wannan bawan Allah to ban ƙarasawa.
An dan taba.
A'a, ni ba ni ni ne ba ja.
Haka mutane Suna cewa an dan taba. To gaskiya dai ka san shi cikar actor in yana yin acting, to ko me aka murɗa shi ya murɗu, ko me aka ce mai yayi a ga zai iya, shine ya kai actor kenan. To kusan Lokacin da muna yin fim ɗin, wani fim ana ce mai Kicimilli, an tara 'yan daudin na gaske ma da yawa. An yi, an yi, an yi su yi abin da ake so, sun kasa. Da an yi, an yi, an buga, an raya, to ko abu ya gagara. Sai aka ce to wai in haka ne a gwada dan fim mana, tunda muna da su da yawa. Sai aka zo, ni kuma a zuwan da suka yi ban taɓa yin abun ba, ban taɓa gwadawa ba, ban ma ji zan iya ba. Amma na yi zama da su a lokacin, ina ɗan ganin su suna ta abun su. A tsawon kwana 7 da muka yi muna aikin, yawanci sun kasa role ɗin da ake son su yi. Dole dai aka ce to ya kamata a gwada ɗan fim kaza. Aka ce to a gwada wa kenan? Dan ni har na ma ɗau mota na bar location ɗin. Sai aka ce in dawo in zo a gwada. Time ɗin kasuwanci ya fi min yawa, na koma kasuwa. Sai suka ce ya na tafi kasuwa kuma an zo ana aiki? Na ce to ai ba na gaba abin da zan. Aka ce in dawo, akwai abin da zan. Sai na dawo. Da na zo sai aka ce to gwada mana wannan role ɗin mu gani ko za ka iya. Sai na yi, sai yayi kyau. To da na yi yayi kyau, sai aka ce ai ko to wannan role ɗin da ni ya dace, kawai in je in ci gaba da yi. So ina cikin yi, ina cikin yi, bayan an yi fim ɗin ma an gama, sai aka samu matsalar hoto. Sai aka ce fim ɗin nan za a sake shi complete. Sai aka dawo za a sake. To wannan sakewar da aka zo za a yi, ni kuma na goge sosai da abin, tunda na yi a can, na yi gwaji, na yi waye, na yi waye, sannan kuma na zo na kalli yadda abin ya yi. Sai kuma aka ce in dawo in sake. Sai na dawo na sake, sai abin ya zama ya yi perfect. Shikenan, daga nan har ma mutane suke ganin idan ba Daudu ba, ba zan iya fim ba. Ni kuma ina kallon future na, ina kallon gobe, ina tunanin mutum za ka haihu, za ka waye. Mutanen mu ba kowa ne yake fahimtar bakanike da rigarsa ta kanikanci ba. Ana ganin ai ko da ya ga makanikanci ma dai a haka za a gan shi an jima da daddare. To sai.